Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Abi ne kwance saman gadonsa yana nazarin duniya, tare da mamakin canzawar komai da ya same su a rayuwa. Ga shi har sun lalace, suna ramewa, sun yi duhu sosai, kamar ba su ba. Dama an ce duk wanda ya saba da riƙe kuɗi yana shan wahala idan karayar arziki ta same shi. Kuma dama can taimakonsu aka yi, talakawa ne gaba da baya. Duk ga shi har sun zama abin tausayi, duniya ta juya musu baya. Wai su ne a wannan matsayin? Hajja ce ta shigo ɗakin Abi tana faɗa. Mene amfanin kwanciyarka a gida da tsakar rana haka? Ba za ku fita neman na kanku ba. Kuɗin hannuna sun ƙare, saura ₦100. Kamata ya yi ko 'yar 2000 ina riƙewa a hannuna. Ni ba na iya rayuwa ba kuɗi. Abi shiru ya yi, bai ce mata komai ba saboda baƙin ciki da me za su ji. Hajja ta ce, au, dan iskanci kana ji na ina magana kamar ka ga kashi iye. Ni na ɗaura muku talaucin? Idan kuɗin banza ne, me yasa ba ku yi zuciya kun yi ba? Haba Hajja, me na ce miki kuma? Ya kike so mu yi? Kina gani karatun su Sabir ma nema yake yi ya tsaya. Ba komai, ba mu da komai sai bashi ma da muke ci. Ki dinga tausayin mu mana. Idan ba sata kike so mu yi ba, me za mu yi miki? Hajja hawaye ta share, wai an ci mata mutunci. Ta fice fu ta bar Abi yana baƙin ciki. Hanifa ce ta fito ta cikin 'yan uwanta maza da mata ta ce, to jama'a, ku kalli atamfar jikina, ta gaji da wanki har ta koɗe, tana neman jemewa. Dama kayan namu kaɗan muka ɗebo. Minal ce ta faɗo. Minal ce ta faɗo da gudu ta ce, ba zan ji kunya ba bayin Allah. Na san masu hankali ne gaba ɗaya. Don Allah mai pad always ta san mun ko a min karo-karo na kuɗi na siyo. Sajida ta ce, ai duk ɗan kwalayen kayana sun ƙare a ƙunzugu. Sai dai ki yi amfani da ɗankwali. Mujahid da Khalil suna dariya suka ce, kaɗan kuka gani yara. Tun yaushe muke cewa ku yi aure, tun da gatanku samari na rubugunku kuka ƙi, ga shi nan fat ma ya gagare ku. Minal ta kalli Khalil ta ce, don Allah ba ni gajeren wandon nan naka da na ji za ka jefar, na ga cotton ne sosai, zai sha ruwa a jikinsa. Khalil ya ce, ko kunya ba kwa ji, wai a gabanmu kuke irin wannan kalamai, ba tarbiyya ba komai? Sai ki je, yana cikin baƙar jakar nan, ki ɗauka. Minal da sauri ta je ta ɗauki gajeren wandon Khalil, wani mai nauyi cotton. Ta sa reza tare da yanka shi kashi-kashi. Ta linka kamar dai fat, haka ta dinga sawa tana ƙunzugu da shi. Matayen su Abi talauci ne ya ishe su gaba ɗaya, suka ga gwara su tafi gida tunda yanzu ko sabulun wanka da wanki rasawa ake yi a gidan. Nan suka tayar da rigima sai an sake su. Umman Amir ta ce ita dama tana jin haushi an raba ta da ɗanta Amir. Ta gaji. Hajja ta ce ba shegiyar da za a saki, kamar yadda aka ci daula da su, dole a sha wahala da su. Dama in sun koma dangin nasu ma dai talaucin za su tarar saboda duk kanwar ja ce. Yaji suka yi wai sun tafi gida, sai sun huta za su dawo. Yaran gidan suka ce sa ma dawo idan sun ji wahalar. Kar wanda ya hana su. Suna shiryawa suka ce mu mun yi gaba, su Mujahid suka ce a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Tunaninsu yaran za su damu, sai suka ga kowa harkar gabansa yake. Sabir ya ce, mu ai Ayan da Dadi kaɗai ne za su ce za su yi yaji zuwa Turai mu damu, amma kawai ba abin da ake tsinana mana a ce za a dame mu. Common toothpaste mu muke siya, sabulun wanka da wanki ba a san a ba mu ba. Abi ya ce, kai rufe mana baki marasa kunya. Sajida ta ce, ai wallahi sai dai a gode wa Allah, amma ya dace a ce a cikinmu akwai karuwai, akwai 'yan shaye-shaye tare da ƙasurgumin ɓarayi. Saboda halin da muke ciki a gidan nan kowa kansa ya sani, kowa ta kansa yake yi. Hajja ta ce, ai duniya ce, yanzu ma ƙofa a buɗe take, za ku iya komawa karuwancin da shaye-shaye. Sace-sace kuwa na wanda kuka gani shi za ku ɗauka, don ni nawa ya fi ƙarfinku. Abi Sani ya ce, haba Hajja, addu'a ai za ki yi musu. Ba ki ce su je su yi ba, ai yara ne, yanzu idan mu ne za ki so yaranki su dawo haka?
Kai Sani, ka rufe min baki, shegen kunne kamar malafar kwaɗi. Dariya aka ɗauka gaba ɗaya har yaran saboda kunnen Abi Sani kamar malafa, haka suke kuwa. Abi Mustapha ne ya buga musu tsawa, shi ma Abi babba ya ce za ku bar falon nan 'yan bantan uban yara. Khalil ne yake ta masifa a tsakar gida. An sace masa sabulun wanki wanda da ƙyar ya haɗa kuɗin ya siyo na wanki. Dan ₦50 wani ƙato zai dinga cancanawa yana wanka da shi. Daga ajiyewa ya juya baya zai ɗauko bokiti kafin ya dawo har an ɗauke sabulun. 'Yan mintuna kaɗan. Nan ya fara fakon wanda ya ɗauka, duk wanda ya shiga wanka ko mai wanki sai ya duba sabulunsa, mata da maza. Minal tana fitowa daga wanka ya gan shi a hannunta, ashe ita ta sace. Ta wanke panties ɗinta tunda period take, dole sai da wanka da wanki. Kamar zai cinye ta haka ya ƙwace abinsa don ya bar mata, ta ce ƙazanta ta na wanke da shi fa. Period ne duk na shafa masa na wanke, da ƙyar ake gane kalar sabulun ɗazu wallahi. Dan baka gani ba yanda ya rine kamar jar kwalo aka sa. Abin ƙyanƙyami har wari yake yi. Khalil ya gano so take ya bar mata shi duka. Ya ce ai ko a abbatuwa mayankan dabbobi aka jefa shi cikin kogin jini. Ba ni abina don uwarki mayya. Wallahi idan na ƙara ajiye abina kika ɗauka sai kin gane kuranki. Minal ta ce jaraba a kan sabulun wankin? Ya ce i ɗin. To yi haƙuri don Allah ka bani na ƙarasa wanke ɗaya pant ɗin nawa, yanzun na tuna. Ban gama ba, kai ma ka san sanda muna daula ba kwa sanin meye time ɗin da muke yi period. Yanzun ma babu ce ta sa ba yanda za mu yi, dole muke yage 'yar kunyar. Khalil ya ce ungo ba don halinki ba, don dai kawai kina samun Vaseline ɗinki ne. Allah ga shi nan saura ki ƙarar da shi. Na gode, cewar Minal ta koma toilet ta gama ta fito ta bashi sabulunsa. Mujahid ma da shi ya wanka, haka mata da mazan kaf. Ba yanda Khalil ya iya, haka kowa ke zuwa yana roƙarsa. Da shi suka yi wanki. Da shi suka yi wanka. Abi ma ya ce kai Khalil, ba ni sabulun sodar nan naka zan cuɗe jikina da shi. Ina so na fita neman Amir ruwa a jallo don ubansa. Ya zai manta da iyayensa? Khalil ya ce ku ne fa kuka kore shi, ai ni ya burge ni wallahi. Ga shi sabulun don Allah, na san wankanka daɗewa kake yi, kar ka sulle shi Abi. Harara Abi ya zuba masa ya wuce ya yi wanka sannan ya ƙwala wa Minal kira. Tana zuwa ya ce ba ni toothpaste, na ji an ce ke ce mai shi a gidan nan. Minal ta ce Vaseline gare ni ƙaton gaske wallahi, ko wanka za ka yi da shi ina da shi kamar tulu yake saboda girma. Kamar tulu yake saboda girma. Saurayina na sa ya kawo min shi, maganin gidan yawa. Minal mai Vaseline kenan. Abi ya ce to ɗauko min shi na shafa. Wace mai abin goge baki? Hanifa ce mai su manya-manya, ita take matsowa kowa da kanta, duk yadda kuke da ita sai dai ta matsa ma da kanta kar ya ƙare da wuri. Abi ya ce kirawo ta ta bani. Tunanin Abi ai shi babba ne, Hanifa za ta ba shi ya matsa da kansa yanda yake so. Sai kuwa ya ga ta ce kawo brush ɗin. Da mamaki ya kalle ta, ta kuwa buɗe ta ɗan ɗifara masa kaɗan tare da cewa kar ka raina Abi, rayuwar sai da tattali. Hajja ma ta zo ta ce Hanifa ashe ke ce mai makilin, matso min a nan na goge bakina. Hanifa ta ce rayuwa sai imani Hajja. Ku tsofaffi har wani goge haƙora kuke yi idan ba iya yi ba, daga ganin arharsa me za ki goge haƙora kamar tsinken tsire duk sun zube. Saura ɗaiɗaiku, ki ci goronki shi ma yana wanke muku baki. Ta yi tafiyarta. Hajja ta ce ni me na tare musu da aka raina ni? Ta fara kiran Khalil sai da ya zo jikinsa ba riga ta ce wai kai kullum ba za ka sa riga ba kai kenan daga dogon wando sai gajere. Khalil ya ce I'm too sexy ne Hajja wallahi shi yasa nake nuna muku. Ya faɗa yana dariya. Hajja ta ce ina wata baiwa a nan, da Amir ɗina ne ya faɗa sai na yarda, dalla ba ni sabulu na wanke jikina. Khalil ya ce rayuwa sai imani Hajja, wa za ki wa wanka ke ba miji ba? Yo ko miji gare ki ma me zai ci da ke? Ki sha zaman ki haka don Allah, wannan asarar sabulu za ki mana. Hajja ta balbale shi da masifa. Kowane ɗan iska ba ni da iko na yi magana sai ya ce wani rayuwa sai imani. Wata sarar kuka samo kuma ko kuwa ni kuka raina? Khalil dai ya tafiyarsa. Mujahid ne ya zo ya wuce Hajja shi ma ba riga sai tirikwata. Ya tattaro hantsar wando ya riƙe gaba ɗaya yana tattalewa yana tafiyar 'yan gayun samari. Ga uwarsu ma duk ta cukurkuɗe. Hajja ta ce haka dai aka iya 'yan iskan yara a yi aure tuntuni kuka ƙi.
Sai aikin riƙe hantsar wando saboda jarababbu ne ku mayun mata. Hajja ba ta san gayu ba ne, ta ɗauka sha'awa ce ko iskanci ne ke damunsu. Mujahid yana jin ta ya ce Hajja sai imani. Ai ko ya kika ce? Tsaki ta ja tare da tauna goronta. Sabir da Aliyu ne wanda sun kai 24 years yanzu. Sun koma boxers ne ɗan ƙarami suka sa da 'yar singlet. Da wata 'yar kwarɓaɓɓiyar waya ƙarama a hannunsu suna dannawa suna kallon pictures ɗin 'yan matan Turawa. Kusan tsirara suke. Hajja nan ma ta rasa uwar da suke sai kuskus suke suna dariya suna kallon waya. Ta kalli wandonsu a ranta ta ce, don Allah jibe su. Kar fa a zo a fara cikin shege a gidan nan a yi 'yar gida, tun daga 'yan mata nan kuma ba muharraman juna ba ne. Ganin Hajja na sa musu ido, Sabir ya ce Allah wadaran ƙaramin gida. Sanda muna gidanmu babba ba wanda ya san me wani yake yi amma yanzu komai kai akan idon wani. Aliyu ya ce mu yi maganinta. Suka samu Hajja tare da cewa Hajja kin ga wasu don Allah sun haɗu. Nan Hajja ta kalli waya ai sai ta ga mata kusan tsirara. Sabir ya ce wannan zan aura Hajja ta yi. Duka Hajja ta rufe shi da shi tare da cewa wallahi in dai ina raye baka isa ka auri wannan ba. Aliyu ya ce musulma ce sunanta Rashida. Hajja ta ɗauka da gaske ne. Ta dinga tsine-tsine ba a isa ba kuma ta ce sai ta faɗa wa su Abi. Sabir ya ce Hajja masu kuɗi ne fa, 'yar gidan shugaban ƙasar Ethiopia ce fa. Kin ga mun washe saboda son kuɗi. Hajja sai ta ce ya sunanta ka ce? Ya ce Rashida. Hajja ta ce ayyo yanzu na ji zance. Ai tun daga sunan ma ka san musulma ce. A ina kuka haɗu a intanet na? A ina kuka haɗu a intanet ɗin naku? Sabir ya ce i, ta ce kwanan nan za ta zo ma kuma za ta aiko min da 'yar miliyan 10 na sha ruwa. Ƙirji Hajja ta dafe tare da cewa ka ce ina gaishe ta kakarka Hajja sunana. Yaro ka yi dabara wallahi kafin su Khalil hankali. Wallahi ka yi dabara ka fi su Khalil hankali. Ina kallon ku yara ashe ku ne manya. Aliyu ya ce Hajja kin ji tana kira ma a waya. Kash amma ba mu da kuɗin sa kati kuma dole sai da kati. So muke mu tura mata account number. Ta ce sauri take za ta turo kuɗin gashi ba mu da sisi. Hajja da sauri ta ce zan ba ku rance ina jin kamar ina da 2,000 a hannuna. Nawa ne katin da zai isa? Sabir ya ce tab ai sai 5,000 yanzu kuma babu sai dai a yi asarar miliyan 10 kenan. Hajja ki taimaka idan ta turo za mu ba ki miliyan 3 a ciki kyauta. Hajja daɗi ya rufe ta tsohuwa da son kuɗi nan ta ce to dama 6,000 ce ta rage min a duniya ga 5 sai na riƙe ɗaya ni kuma. Na Hajja ta zaro 6,000 a jikinta wanda da haka kawai ne da sai dai a mutu a gidan ba za ta iya siyan ko sabulu ba. Sabir suka karɓe 5,000 da sauri suka ɗauki dubu ɗaya ɗaya, 3,000 kuma suka siyo kowa na gidan sabulun wanka da wanki. Suka ba wa matan kuɗin kitso mazan kuma na aski. Har fad aka siya wa matan kowacce bibbiyu. Sabir ya ce ga shi na ga alamar boxers ɗinmu an fara sace mana. Ana ƙunzugu da su. Har da sauran ɗan abin da ba a rasa ba. Duk sun ɗan siya mai arha. Ƙarshe dai Sabir 200 ce ta rage musu. Duk yaran gidan sun ji wayon da su Sabir suka haɗa wa Hajja. Sai dariya ake yi a ɓoye kowa ya washe yau a gidan. Har kifi soyayye suka ɗora a saman shinkafa da wake kowa ɗaya. Su Abi da Hajja ba su san me ake yi ba. Dama matayen su Abi sun yi yaji su Hanifa ke girki. Duk da ba su wani iya ba wahala ta sa har sun saba. Kwana biyu Hajja ta ga su Aliyu shiru ba 5K ɗinta ba miliyan 3. Sai neman su take amma sun ƙi yarda ma su haɗu wasan ɓuya suke yi. Idan ta je ɗakin su sai su Khalil su ɓoye su kowa ya ce ba sa nan sun fita. Hajja ta koma mai gadin dole a falo take kwana wai za ta ga wucewar Aliyu ko Sabir. Amma sai su wuce ma ba ta gane su ba. Washe gari da safe ma sai da Ayan ya kwashi harka ba ɗaga ƙafa kamar ma baya tausayina. Kamar yadda su Minat suka saba haka suka yi komai girki da gyaran gida. Su ma 'yan aiki suna nasu. Sai 11 a.m. muka fito bayan Ayan ya shirya ni ya yi min komai. Ba su Minat gidan shiru sai guntuwar fefa na gani sun ajiye min wai mun tafi gidan Amma tare da Amir sai dare.
Ayan ya ce ina suka je? Gidan Amma, na ba shi amsa a taƙaice. Da kansa ya yi feeding ɗina muna hira sama-sama yana tsokana ta. Wai jiya na ji daɗi na fara sabawa. Na fara kukan shagwaɓa, ina ni ba wani daɗi. Yana min dariya har muka gama ya ce je ki shirya mu je gidan Amma. Da sauri ya furta ba alamar wasa. Da sauri na tashi na je sama na sha wata dakakkiyar shadda 'yar Senegal ta sha aiki dark purple aiki kuma da light blue. Na fito kamar wata hajiya shi kuma shadda light blue kamar mun yi anko sosai muka yi kyau. Jerawa muka yi, wow, yau ɗin abin kallo ne mu. Na ce mu je wajen Daddy mu gaisa. Daddy ba ƙaramin farin ciki ya ba da ya gan mu haka sai albarka yake sa mana. Sannan ya ce mu gaishe da Amma. Yau ba direba ba ne zai tuƙa mu kuma ba escort, mu biyu kawai. Da kansa ya zagaya tare da buɗe min gaban mota ya ce ranki ya daɗe, Allah ya taimake ki, shiga. Ƙafarsa na ɗan buga kaɗan ina dariya na shiga ya rufe. Sannan shi ma ya zagaya ya shiga ya ja motar cike da nutsuwa. Muka bar gidan. Ba wani nisa mai yawa ba ne sai ga mu a wani gida ɗan babba mai kyau. Sosai ya yi kyau. Gaskiya mai gadi ne ya buɗe mana gate ya cinna hancin motarsa cikin gidan. Ya sha tiles da floors ya yi kyau sosai. Jikin wata ƙatuwar bishiya muka hango su Minat tare da Amma zaune a ƙatuwar tabarma suna hutawa. Amir da Yarima suna gefe su ma. Hajja da ƙaton tire a gabanta. Hajja da ƙaton tire a gabanta tana kwaɗa musu zogale da ƙullun yaji. Sai nishaɗi suke yi abinsu. Ayan ya kalle ni ya ga ina murmushi ni kaɗai. Ina ta kallon Amma muryarsa na ji ya ce mu je ko? Da sauri na dawo hayyacina na ɗaure fuska irin ba daɗi na ji ba. Murmushi ya ce kin fi kyau a haka, mu je. Dama na ji jiya Amma ta ce duk ta fi so ta ga kina fushi. Dariya kike ba ta. Da sauri na washe bakina na ce na fasa fushin tunda tana so. Na fito ina ta fara'a ina murmushi wai Amma ta gani kar ta ji daɗi ma. Ayan yana ta dariya a ransa, a hanya ya ce Amma ta ce tana so ta ga kina fushi. Tana so ta ga kina fushi kin ƙi gaishe ta. Na ce ai ko sai na gaishe ta ɗin. Ayan ya ce ke duk abin da ba ta so shi za ki yi, to ki daure don Allah ki nutsu. Tana son ta gan ki a nutse cap. Tana so ta gan ki a natse cif da ke. Na ce haka ta ce? Ya ce i. Na girgiza kai na ce za a gani wallahi ba zan nutsu ba sai na koma kamar ɓera. Wasa zan ta yi ba nutsuwa. Ayan yana ta dariyar mugunta yake yaɗa min. Muna ƙarasawa muka yi sallama kowa murna yake yi na zo. Na huce a kunne ya raɗa min ta ce ita ba ta son a durƙusa mata. Da sauri na durƙusa na ce ina yini Amma, kuna lafiya, ya gida ya aiki? Irin na ba ta haushi ba ta so a gaishe ta sai na ga tana ta murna ta amsa da fara'a har da samun albarka. Ni kuma sai yashe baki nake ina fara'a wai an ce tana son na yi fushi. Shi ne ba zan yi ba ni fara'a zan yi. Har hannu nake sawa ina ƙara buɗe bakina sosai. Ayan yana ta dariya a ɓoye. Shi ma cike da ladabi ya gaishe da Amma ta amsa da sakin fuska. Suna hira sama-sama. Tunowa ne an ce tana son ta ganni a nutse to ba zan nutsu ba. Sai mutsu-mutsu muke yi. Sai mutsu-mutsu nake yi muna hira da Amir tare da su Ma'isha. Duk na fi kowa surutu don kar ma a ce na nutsu. Na ce Ma'isha jibi akwai school ke ma kin sani ki tabbatar kin mana wanki da guga. Na furta da masifa kuma da sauri irin ba nutsuwa ɗin nan. Amma hirarsu suke yi tare da Ayan da Yarima. Na ɗauko wayata ina dannawa na miƙe na ɗauko wata kujera fara. Na ƙi zama waje ɗaya na ƙi yin shiru kar wai a ce ma ina da nutsuwa. Ita kuwa Amma daɗi take ji. Tana ta kallo na irin na saki jikina a gidanta. Sai harkata nake yi. Minat ma da sauran haka suka dinga jin daɗi. Ayan ya zo gefe na ya raɗa min Amma fa ba ta so a shigar mata falo da bedroom. Shi ya sa tun da ta ji na mata waya za mu zo, sai ta zauna a nan wajen saboda kar ki je mata ɗakinta. Da gaske kake? Ya ce ina miki ƙarya ne, ki kiyaye abin da zai ɓata mata rai. Za mu fita da Yarima zan dawo anjima mu tafi. Yarima tashi mu je. Yarima ya ce madam yau an manta da mu. Sai lokacin na tuna ba mu gaisa ba da sauri na gaishe shi ina ba shi haƙuri. Suka fice daga gidan a motar Yarima. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.